إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna waje suna jiranka, ba gansu ba? Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda muka yi alkawari, muna da tsokaci akan wannan abu da yake faruwa a cikin waɗannan ɗariƙu da muke da su arewacin Najeriya, ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Ƙadiriyya. Musamman na ƙarshe abin da ya faru, shehin ɗariƙar Ƙadiriyya wanda yake fafutukar ƙwatar khalifancin ɗariƙa ɗin gaba ɗaya, ita ɗariƙar Ƙadiriyya ɗin, yake fafutukar ƙwace khalifanci ɗin gaba ɗaya, wanda ake kira da suna wane ne, Makwarari. To Makwarari yana cikin fafutukar ƙwace khalifancin ɗariƙar Tijjaniya a ɗariƙar Ƙadiriyya, sai ga shi gwamnatin jihar Kano ta sa 'yan sanda sun kama shi bisa ga tuhumar cewa ɗan damfara ne, yana damfarar mutane filaye, yana ɗaukan fili ɗaya ya sayarwa da mutum huɗu, wani ya sayarwa mutum biyar, haka yana cin kuɗin mutane bil batili. To gaskiya jama'a, mu ba wai abin da ya kawo mu mun zo mu yi dariya cewa Allah ya tona masa asiri an kama shi, wallahi ba wannan ne babban abin da ya kawo mu ba. Saboda mun sani a addininmu na musulunci, idan ka tsinkayi ɗan uwanka musulmi a cikin wani yanayi na saɓan Allah, mu addinin musulunci cewa ma yayi man satara musliman satarahullah, wanda ya sitirta ɗan uwansa musulmi, wato ka hango ɗan uwanka musulmi cikin abin da da zaka bayyana da ka zubar masa da mutunci, idan ka sitirta shi, ka ɓoye wannan abu da kai tsinkaye, wani abu da Allah ya tsinkayar da kai game da ɗan uwanka wanda yake na saɓan Allah ko na zubar da mutunci, sai ka rufa masa asiri, satarahullah, sai kai ma Allah ya rufa maka asiri. To da haka mu mun san cewa ba wai mun zo wai mu yi dariya ba ne akan wato wannan mutum ya faɗa cikin wannan yanayi ko kuma gashi asirinsa ya tonu. Gaskiya ba wannan ne ya kawo mu ba. Abin da ya kawo mu shine mu matsalar mu da su, shi wannan abin da suke yi sun ce addini ne, sun ce addini ne. Ka ci kuɗin mutane, ka aikata ƙarara abin da Allah ta'ala ya haramta, haramun ƙarara, gashi haramun ne, Allah ya ce haramun ne, manzon Allah ya ce haramun ne, suka ce su shehunnai ne, Allah ta'ala ya halatta musu wannan abin da Allah ya halatta wa musulmi, ya haramta wa musulmi, su Allah ya keɓance su ya halatta musu. Ina ba ta muna fahimta. To kun ji mu rigimar mu da su, saboda a ƙa'ida ta addininmu na musulunci shine aikata laifi fasikanci ne, amma halatta shi kafirci ne. Mutumin da aka kama ya sha giya, aka kama shi ya sha giya, ya yadda cewa shan giya laifi ne, bulala za a yi masa, bulala da ake kowane mashayi idan an kama shi. Mutumin da ya ci riba, Mutumin da ya ci dukiyar marayu, mutumin da ya yi kaza, mutumin da ya aikata kaza, duk wani laifi da ka sani, idan aka kama mutum da wannan laifi, wato za a yi masa uƙubar da shari'a ta tanada. Amma wanda aka tarar da shi yana halatta abin da Allah ya haramta, shi wannan arne ne. Man istahalla al-haram al-mujma alai kafara ijma'an. Wanda ya halatta abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, shi wannan arne ne. To mu matsalar mu da waɗannan shehunnai, matsalar mu da waɗannan shehunnai na ɓangaren Ƙadiriya, Tijjaniya, Sammaniya da sauransu, shine halattawa suke yi, halattawa suke yi. Makwarari, Makwarari, kun ga addininsa, kun ga addinin Makwarari. Daga cikin manya-manyan littattafan ɗariƙar Ƙadiriyyar Sammaniya, wannan littafin da yake hannuna da ake kira Diwanu Riyadil Janna wa Nuru Dujunna, na wani babban shehin ɗariƙar Ƙadiriya da suke kira da suna Sheikh Abdulrahim ibn Waqi Al-Bura'i. Sheikh Waqi Al-Bura'i, Sheikh Abdulrahim Waqi Al-Bura'i, a cikin wannan littafi za ku yi sha mamaki yadda Bura'i ya bayyana aƙidar 'yan Ƙadiriya. Su 'yan Ƙadiriya da abin da suke yi ɗin nan na saɓan Allah, damfara, 419, cin kuɗin al'umma bil batili, suna damfara, suna cin kuɗin mutane, suna fasikanci da matan mutane, duk suka ce ya halatta. Wannan harƙallar filaye da yake yi duk a matsayin halal ne. A ina? A ɗariƙar Ƙadiriya. Wa ya rubuta? Sheikh Abdulrahim Waqi Al-Bura'i. Duk ɗan Ƙadiriyar da ka same shi ka ce masa Diwanu Riyadil Janna wa Nurud Dujunna, ya ce ma bai san wannan littafin ba, ƙarya yake yi, ba ɗan Ƙadiriya ba ne. Ƙarya yake, ba ɗan Ƙadiriya ba ne. Ku gane? Duk wanda kuka same shi ya ce shi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne amma bai san littafin nan ba, to ƙarya yake yi. To bari ku gani shafi na 167. Suka ce su ga ƙa'idarsu, su ga ƙa'idar shehunan ɗariƙar Ƙadiriya. Ya ce, idza badalaka munkarun alfaitahu fi qawlihim aw fi'lihim li muharrami. Idza badalaka munkarun alfaitahu fi qawlihim aw fi'lihim li muharrami, awwil bi fiqhin ma tashabaha minhum ta'wila khayra mu'awwilin wa mutarjimi, yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum in safahat yadahum kadhatil mahrami. To kun ji ka'idar shehunan ɗariƙar Ƙadiriya. Idza badalaka munkarun alfaitahu, idan kaga shehin ɗariƙar Tijjaniya yana aikata wani munkari na saɓan Allah, yana harƙalla ta filaye, yana cin kuɗin mutane, yana ɗaukan fuloti ya sayarwa mutum huɗu, yana sata, yana damfara, yana 419, fi ƙaulihim, a magana, au fi'lihim, ko a aiki, li muharrami, yana aikata wani abu da Allah ya haramta, kama abin da Shehu Makwarari yake yi na damfaran mutane da 419, da ɗaukan fuloti ɗaya ka sayarwa da mutum huɗu, mutum huɗu ka sayar musu da fuloti ɗaya, ka haɗa rigima. Kaga shehi ɗan damfara yana aikata munkari. Suka ce wai ka'idar shine awwil bi fiqhin, wai ai masa tawili. Yanzu kai Makwararuwan da tawili za mu yi ma saboda Allah, ka ɗauki fuloti ɗaya ka sayarwa da mutum huɗu, ka ɗebi fulotan gwamnati ka sayar ka cinye kuɗin, ka ɗebi fulotan mutane ka sayar, ka sayarwa da mutum fuloti ka hana shi takardu, ka karɓe kuɗin ka cinye. Yanzu awwil bi fiqhin, yanzu da Allah Makwarari tayamu ya zami ma tawili? Awwil bi fiqhin ma tashabaha minhum, wai a samu tawilin da za a yi wa abin da ya aikata ɗin, a bashi wata ma'ana da yanda zai halatta.
A nemo ta ma'ana da wannan harƙalla ta filaye ta halatta, a halatta masa ita, a nemo tawili a yi masa. Yanzu ya za a yi ma wannan tawilin makwarari? Jama'a, ku taya mu. Abdurrahim Waki Allal Bura'i ya ce ga ƙa'ida ta shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, in suka aikata munkari to tawili za a yi musu, tawili za a yi musu. To ni ban sanya za a yi tawilin ba. Yanzu ya za a yi wa wanda ya harƙallar filaye, ya za a yi masa tawili a fitar da shi? Yace ta'wila khaira mu'awwilin wa mutarjimi. Yace da Allah ai musu tawili mai kyau. In dai shehin ɗariƙa ne ka tarar yayi munkari, to kai masa tawili. To bari ya bamu misalin ya ake tawili. Yace yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum in safahat yadahum kazatil mahrami. Idan ka ganshi da matar mutane ya kama hannunta yana latsawa, ko ya rungumi matar mutane, matar da ba tasa ba, ba uwarsa ba, ba ubansa ba, uwarsa ba, ba ƴarsa ba, ba kowa ɗinsa ba, mace ajnabiya, ba muharramarsa ba, ka ganshi yana rungumarta, to kawai kai masa tawili ka ce yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum in safahat yadahum kazatil mahrami. In ka ganshi yana rungumar wata mata a titi, in ka ganshi yana rungumar 'yar titi a hanya, to kawai shi yana taɓa ta, kai kana ganin ba muharramarsa ba ce, amma shi a jikinsa kama muharramarsa yake taɓawa. In ka gan shi ya rungume wata a hanya ko a titi, to daidai take da uwarsa, shi ji yake kama uwarsa ce. Kun gane? Yajiduna lamsal ajnabiyyati. In ya sa hannu ya taɓa matar da ba tasa ba, ba ta ubansa ba, indahum in safahat yadahu, in ta kama hannunsa ta riƙe, kazatil mahrami, shi shehin ɗariƙa ne, daidai take da uwarsa, kama uwarsa ya taɓa, kama matarsa, kama ‘yarsa. To kun ji mu abin da yake haɗa mu da su. Amma ba haka ba, mutum nawa suke gaban alƙali a kotu? ‘Yan damfara nawa ne aka kama a gaban alƙali a kotu? Mutum nawa ne aka kama ya yi sata? Ɓarawo nawa ake da shi a kotu? Mutum nawa ne suke abin nan gidan yari? Mutum nawa aka kama da laifuka daban-daban? Wa muka taɓa fitowa muka ce za mu karatu a kansa? Ɓarawo nawa ne yake hannun gwamnati? Mutum na ɓarawo nawa ne a gidan yari? ‘Yan damfara nawa ne aka kama su, aka gurfanar da su gaban alƙali, aka kuma je aka ɗaure su? Wa muka taɓa fitowa muka yi karatu a kansa? Wa muka taɓa fitowa muka yi magana kansa? Wannan abin da ya fito da mu shine shi munkarin nasa ga aƙidarsa, ga aƙidar shi wannan munkarin nasa. In yayi munkari, in ya aikata munkari, to wai kai masa tawili, kai masa tawili. Kuku ne gama gari, za a ce muku sata haramun ne, amma su shehunnai sata da damfara ba haramun bane a wajensu. Kai dai gama gari cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kayi sata ka sha giya haramun ne, amma shehi yayi sata ya sha giya yayi zina, duk shi a wajen shehi ba laifi bane. Yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum in safahat yadahum kazatil mahrami. Ga fa littafin Diwanu Riyadil Janna wa Nurud Dujunna, shafi na 167, irin wannan bugun da yake hannuna gashi na Abdurrahim Waki Allal Bura'i. To wannan ita ce ɗariƙar Qadiriyya. Idza badalaka munkarun alfaitahu fi qawlihim aw fi'lihim li muharrami, awwil bi fiqhin ma tashabaha minhum ta'wila khairi mu'awwilin wa mutarjimi. Yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum in safahat yadahum kadhatil mahrami. Sai yace lam yahtalim bisiwal halilati marra'a fi nawmihi minhum bi'ainin na'imi. Yace lil khadri ma Musa al kalimi qadiyatun fiha al kifayatu lil fata al mustafhimi.
Qatala al-ghulama wa lis-safinati khariqan wa bana al-jidara bighairi ajrin fafhami. Ilmul haqiqati man abaha bi sirrihi lil ghairi ahdara malahu ba'da ad-dami. Sai ya ce lam yastati' Musa al-kalimu li khidrihi sabran alayhi fa kayfa bil muta'allimi. Ilqa'u Yusuf fi ghayabati jubbihi lin-nasi mushkilatun ka qissati Adami. Bil akli Adamu qad yakunu khalifatan fil ardi ya bushra bihi bil mat'ami. La wasla lil mutawajjihina li rabbihim illa bi shaykhin arifin wa muallimi. Zadun wa zamilatun kadhalika rifqatun wa silahu dhikrin fatikin bil mujrimi. Sallim liqaumika thumma kun abdan lahum wakhshahum dawman ka khashyati daygami. Wa kadhalika wa kadhaka adi wa kadhaka adi man yakunu aduwahum wahdharhu fi dunyaka hadra al arqami. Thumma as-salatu ala an-nabiyyi wa alihi ma hala hawla badi'an bimuharrimi mahma shada Abdurrahim biqawlihi ahlu at-tariqati ala as-siratil aqwami. To waɗannan baitukan Abdurrahim Waqi Allah al-Bura'i ne. Bayan ya ce yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum, su shehunnan ɗariƙar Qadiriyya in suka aikata abin da yake haramun ne, kai ne a ganinka kake ganin sa haramun, amma a haƙiƙanin lamari abin da suka aikata ba haramun ba ne. To ina dalili? Yace lil khadri ma Musa al-kalimi qadiyatun fiha al-kifayatu lil fata al-mustafhimi. Yace dalilin su shine abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Khadir alaihi assalam. Abin da ya faru tsakanin Annabi Musa cikin Suratul Kahfi shi da Khadir. Yace qatalal gulama walis safinati khariqan. Khadir alaihi salam ya kashe yaro, ya ɓalla jirgin ruwa, ya gina katanga bi ghairi ajrin fafhami. Kuma duka Annabi Musa yake tambayarsa, me yasa kai kaza? Me yasa kai kaza? A ƙarshe Khadir ya zo yayi wa Annabi Musa bayani. To abin tambayar anan shine, in dai wannan ita ce ƙa'ida ta ɗariƙar Ƙadiriyya, cewa shehunan ɗariƙar Ƙadiriyya in suka aikata haramun, to mu ne muke ganin sa haramun, su khassatul khassa ne, su keɓantattun keɓantattu ne, abinda suke aikatawa mu muke kallon sa haramun, amma su a wajensu ya halatta. Idan ya yi harƙallar filaye, ya yi 419, ya yi damfara, ya ci kuɗin mutane, to kai a matsayinka na musulmi da kake auna ayyukan mutane da Ƙur'ani da hadisi, kake auna halal da haram, kana gano su ne ta hanyar Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to kai kai tsaye zaka ce nan shehu abin da shehu yayi ba daidai bane. To amma bisa ga ƙa'ida ta ɗariƙar Ƙadiriya ba haka abin yake ba. Su shehunnai zaka iya ganin su suna aikata munkari, suna sata, suna 419, suna taɓa matan mutane ma, suna rungumar su, suna kaza, suna kaza. In dai shehi ne ka gan shi yana wannan aikin, to lallai kai masa tawili, ka samu tawili mai kyau ka ajiyo maganarsa. In ka gan shi da matar wani, to shi yana taɓa ta ne kama babarsa, a matsayin babarsa ce ko a matsayin ‘yarsa. Ina fata muna fahimta. Kai ne kake ganin cewa ba matarsa ba ce, ai wance ce, matar maƙocinsa ce, ko kuma abin nan ce wacce bata halatta ya taɓa ta bane, matar mutane ce, ajnabiya ce, kai kake mata kallon haka. Maza kai masa tawili ka ce yajiduna lamsal ajnabiyyati in safahat yadahum kazatil maharami. In ya taɓa abin nan ajnabiya, matar da ba tasa ba, to shi yana kallanta ne a matsayin zatul maharami. Da haka in ya ci kuɗinku, in yayi muku damfara, Kuka sa masa kuɗin fili a account, ya hana ku takardu, yayi gaba ya sake sayarwa da wani, shi ma ya karɓi kuɗinsa, yayi gaba ya ƙara sayarwa da wani, shi ma ya karɓi kuɗinsa, yayi gaba ya ƙara sayarwa da wani, ya karɓi kuɗinsa. Dukkan kuɗin nan, ko ku nawa ne ya sayar muku da fili ya cinye kuɗinku, ku nemi tawili ku yi masa mai kyau akan maganarsa. Wannan kuɗinku da ya ci, ƙa'ida ta ɗariƙar Tijjaniya ta ce, idza badalaka munkarun, idza badalaka munkarun fi qawlihim, idza badalaka munkarun alfaitahu fi qawlihim aw fi'lihim li muharrami. Idan ka tarar da shehin Qadiriyya ya aikata munkari, yayi zamba cikin aminci, yayi damfara, yayi 419, to kai masa tawili, awil bi fiqhin, kai masa kyakkyawan tawili, kai masa kyakkyawar fassara. Ina ba ta muna fahimta. Saboda ko matar wani kaga yana runguma, shi a matsayin kama uwarsa yake runguma, shi kama uwarsa ce. In kaga ya sa hannu yana ta gaisawa da matan mutane, karka ce shehi ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya gaisa da matar da ba muharramarsa ba. Karka jawo masa wani hadisi ko ka bashi aya. Su shehunnai daban suke, Allah ya keɓance su, daidai suke da Khadir alaihi salam. Yanda Khadir ya zo ya saba wa Annabi Musa, Annabi Musa ya yi mamaki da ya ga Khadir ya karya wa allo daga wannan jirgin ruwa ɗin nan. Fa kharaqaha, qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Ya karya allon jirgin ruwa. Annabi Musa ya ce masa, yanzu zaka karya allon nan dan ka halaka mutanen da suke ciki? Fanṭalaqa hatta idza laqiya gulaman, suka yi gaba kuma suka haɗu da wani yaro, faqatala, ya kashe shi. Faqatalahu, ya kashe yaron. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Suka ƙara yin gaba, ya je ya gina wannan katangar garin da ba su sauke su ba. To da haka sai suka ce wannan shine dalili cewa su waliyai suna fita daga shari'ar annabawa. In ka samu waliyi zai fita daga shari'ar da annabawa suka zo da ita. Abinda annabi ya karantar daban, abinda waliyi yake aiki da shi daban. Ina ba da muna fahimta. To amsa anan shine, shi Annabi Musa, tambaya 'yan Ƙadiriya, shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, ga tambaya, shi ma wannan na garkaman, shi ma na ɗauran nan da ya ci kuɗin filin mutane, shi ma ku aika masa gidan yari. Akwai waya a gidan yari? Akwai waya a Kurmawa ko Goron Dutse? Ana ba su waya, suna da data? To shi ma in yana tare da mu ya rubuta mana a comment section. Shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, ga tambaya, ga tambaya. Annabi Musa alaihi salam zuwa gawa Allah ya aiko shi? Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Allah, zuwa gawa Allah ya aiko shi? Ku faɗa mana, shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, ku nake tambaya. Saboda sun ce dalilinsu shine wannan labarin na Annabi Musa da Khadir. To muna tambaya, Annabi Musa alaihi salam zuwa gawa Allah ya aiko shi? Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ya ce, wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Annabi Musa alaihi salam Allah ya aiko shi ne zuwa ga banu Isra'ila. Tambaya ta biyu, shehunan ɗariƙar Kadiriya, shi Khadir alaihi salam yana cikin banu Isra'ilan da aka aiko musu Annabi Musa? Shi Khadir alaihi salam yana cikin banu Isra'ila waɗanda Allah ya aiko musu Annabi Musa, wajibi ne kuma su bi Annabi Musa? Yana cikin bani Isra'ila? Amsa shine a'a. Khadir alaihi salam baya cikin banu Isra'ila, baya cikin banu Isra'ila, ba daga cikin mutanen Annabi Musa bane. To shi yasa Khadir ya saba wa Annabi Musa cikin Wato waɗannan ayyuka da ya yi, kharqus safina da kuma qatlul gulami da bina'ul jidar, ya ɓalla jirgin ruwa, ya kashe yaro, ya kuma gina wannan katangar. Annabi Musa yana tambayarsa da ya ɓalla jirgin ruwa, ya ce masa: "Akharaqta hali tughriqa ahlaha?" Da ya kashe yaro ya ce: "Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin?" Haka nan da ya gina katanga, nan ma ya nuna masa, ya yi masa magana da take nuna cewa yana masa inkarin wannan ginin. Ina ba muna fahimta. To da haka tambaya a nan, Annabi Musa alaihi salam an aiko shi zuwa ga Khadir? Khadir yana cikin Banu Isra'ila? Idan amsa a'a, Khadir alaihi salam baya cikin Banu Isra'ila. Dan haka kenan bin Annabi Musa ba wajibi ba ne a wajen Khadir alaihi salam, kasancewarsa baya cikin Banu Isra'ilan da aka aiko musu Annabi Musa alaihi salam. Don haka ne ba matsala kenan dan Khadir ya saba wa shari'ar Annabi Musa. Wannan ba abun mamaki ba ne, saboda baya cikin mutanensa. Khadir alaihi salam baya cikin al'ummar Annabi Musa. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ya aiko Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, duk wanda ya buɗe baki ya ce shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita shi bata shafe shi ba, shi yana cikin keɓantattun keɓantattu, yana cikin khassatul khassa. Don haka ya juzu lahu ma yahrumu alal muslimin wa yahrumu alaihi ma yajuzu lil muslimin. Abinda Allah da manzansa suka haramta wa muminai, shi ya ce ya halatta gare ni. Allah ya haramta damfara, Allah ya haramta 419, Allah ya haramta sata. Amma shehin ɗarikar Tijaniya ka gan shi ɗan damfara, shehin ɗarikar Ƙadiriya ka gan shi ɗan 419, shehin ɗarikar Ƙadiriya ka gan shi ɗan zamba cikin aminci. Idan an tambaye shi ya ce ai shi shehi ne, kada mi masa awo da Ƙur'ani da hadisi, abin da Ƙur'ani da hadisi suka haramta shi bai shafe shi ba. Duk wanda ya faɗi wannan maganar bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa huwa zindiq, zindiƙai ne. Duk wanda, kullu man za'ama annahu yasughu lahu al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ba'da bi'sati, fa huwa zindiq. Duk wanda bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raya cewa ya halatta gare shi ya saba wa shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, abin da manzon Allah ya ce haramun ne shi a gare shi ya zama ba haramun ba ne, abin da manzon Allah ya ce halal ne shi a wajensa ya zama ba halal ba ne, wai shi yana cikin keɓantattun keɓantattu. Duk wanda ya faɗi wannan maganar bayan aiko Annabi Muhammadu zindiki ne sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya faɗi wannan maganar bayan aiko Annabi Muhammadu zindiki ne. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu: "Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'u." Saboda Allah ya ce: "Qul ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzo ne daga Allah gare ku baki ɗayan ku." Duk wanda ya ce ya halatta gare shi ya fita daga shari'ar manzon Allah, wannan zindiki ne. Allah ya ce: "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira." Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai ga mutane baki ɗayansu, da shehunnan ɗariƙa da muridan ɗariƙa da ‘'yan iskan ɗariƙa da ƙanana da mazansu da matansu, duka sai sun sallama wa shari'ar da manzon Allah ya zo da ita. Amma wani ɗan iska ya koma gefe ya ce ya jiduna lamsal ajnabiyyati, yana kama hannun matan mutane yana gaisawa da su.
Wai shi shehin ɗariƙa ne, wai yajiduna lamsal ajnabiyyati in safahat yadahum kadhatil mahrami, ya gaisa da matan mutane ya ce wai kama hannun uwarsa. To wanda ya haka gaskiya ubansa za a ci. Ina ba da muna fahimta, hukunci za a yi masa a shari'ar musulunci, kama shi za a yi da laifi, kuma mai zunubi ne shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ji dalilin da yasa muke fitowa muke magana kan shehunnan nan. Su zindiƙai ne, abinda Allah ya haramta su halatta wa kawunansu suke yi. Halatta wa kawunansu suke yi. Amma da wai duk wanda aka kama ɗan damfara za mu zo mu kunna bidiyo mu ce za mu yi magana kansa, to ‘yan damfara nawa aka kama, ‘yan damfara nawa ne suke ɗaure, ‘yan damfara nawa ne a gaban alƙali, masu harƙallar filaye nawa muka sani. Amma me yasa muka ware shehunan ɗariƙa da in suka samu irin wannan matsalar muke fitowa muke magana? Saboda sun gina abin da suke yi na saɓan Allah, sun gina shi akan wannan muguwar aƙida tasu cewa wai su Allah ya halatta musu. Sun gina akan wannan aƙidar ta yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum in safahat yadahum kazatil mahrami. Za su aikata saɓan Allah su ce wannan su wato su ba saɓo ba ne a wajensu, su ba saɓan Allah ba ne a wajensu. To kun ji abin da yasa muke magana. Amma wannan shehin ɗariƙa ai akwai mamaki, ai akwai mamaki. Kwanan nan fa, kwanan nan muke ta magana akan wanda ya karɓi kuɗin juyin mulki, wanda gwamnatin tarayya ta kama. ‘Yan Tijjaniya suka yi ta ihu, wai sun ɗauka magana ce wai ta propaganda, ba san cewa babbar magana ba ce. Naira biliyan 8, naira biliyan 8, biliyan ba miliyan ba, naira biliyan 8 aka danna a cikin akawun ɗinsa saboda jaki ne. In ba jaki ba, kai ɗan Tijjaniya yanzu da kana da wayo, in ma fa wannan ɗin za ka yi, ba su masu juyin mulkin ba sai ka ce su kawo maka cash ba, sai ka sa a kawo maka cash. To amma ɗan Tijjaniya jaki wai sai ba da account wai a sa masa naira biliyan 8, daidai da dala miliyan 5 aka danna masa cikin account ɗinsa. Kuma wai ɗebi babban riga da rawani ya tafi Abuja wai ya je gyara account. To gashi dai har yau bai dawo ba. Gashi dai har yau Allah bai masa dawowa ba. ‘Yan Tijjaniya sun ɗauka magana ce ta in suka yi ta propaganda suna zage-zage a social media, sun ɗauka abin zai warware da haka. To amma shehunansu da suka je Abuja ɗin, suka je suka leƙo suka gano cewa babbar matsala ce, sun dawo sun gaya musu. Ba ku ga yadda yanzu sun yi shiru ba, jikinsu ya yi sanyi. Ina wannan hayaniyar da suka ɗauka? Wai sun ɗauka wai magana ce za a warware ta a social media. Wai suka dage suka yi ta propaganda an kama musu babban malaminsu, wannan gwamnati kaza da kaza da kaza. To shehunansu da suka je aka nuna musu laifin suka gani da idonsu, kowa ya je ya sa baki ana nuna masa laifin sai kaga ya janye jiki ya tattara babbar rigarsa ya dawo. Ina fata muna fahimta. Wannan magajin ra'asul jarima din shi ma ya ɗauki riga ya tafi Abuja, sai gashi ya dawo yana cewa muridai a ba a hankali abin zai warware. Ya ji an nuna masa cewa babbar matsala ce. Ina fata muna fahimta, babbar matsala ce gagaruma. Shi yanzu yan Tijaniyan ma har sun haƙura, duk ba ku ji sun yi shiru ba. Yan Tijaniya sun yi shiru sun haƙura. To kawai sai ga ɗan damfara, ɗan 419, shagen kaya na makwarari, sai ga shi ya bayyana shi kuma ashe fila yake bugawa mutane. Ashe na makwarari fila yake bugawa mutane. Kai, wannan shegen tsoho, tsohon banza, tsohon wofi. Kaga tsoho mara tsoron Allah sai an gina shi. Duk wanda aka gina akan ɗariƙa, kun ga waɗannan aƙidin? Duk wanda aka gina shi akan waɗannan aƙidin, waɗannan aƙidin, wallahi tallahi duk wanda aka gina shi akan su ya shiga uku. Ya shiga uku. Wallahi tallahi ya shiga uku. Bala'i. An ɗora su gashi, Aka ce lil khadri ma Musa al kalimi qadiyatun fiha al kifayatu lil fata al mustafhimi. Aka halatta wa shehunnai, Abdurrahim Waqi al Bura'i ya halatta wa shehunan ɗariƙar Ƙadiriyya aikata abin da Allah ya haramta, ya halatta musu cin kuɗin mutane, ya halatta musu 419, ya halatta musu damfara da zamba cikin aminci. Ya ce musu wai akwai dalili cikin Suratul Kahfi. Don ka je gaban alƙali, muna baka shawara, tsohon makwarari, in aka bijirar da kai gaban alƙali, sai ka ce a ɗauko Ƙur'ani, ka ce a buɗo Suratul Kahfi, ka jawo ayoyin da suka halatta maka ka ci kuɗin mutane, tunda kai ne Khadir. Ko lil Khadri ma Musa al kalimi qadiyatun fiha al kifayatu lil fata al mustafhimi. Fiha al kifayatu. Ka je gaban alƙali ka ce musu, ai kai alƙali kana zaune, ta ya ka zama alƙali baka karanta Suratul Kahfi ba? Ai mu shehunan ɗariƙar Ƙadiriyya daidai muke da Khadir alaihi salam. Duk abin da muke yi na haramun mu ya halatta, mu halal ne a wajenmu. Ka gane? Idan alƙalin ya yi ma musu, ka ce masa ya ɗauko abin nan, Diwanu Riyadul Janna wa Nuru Dujunna. Ka ce ya ɗauko wannan littafin Diwanu Riyadul Janna wa Nuru Dujunna na Sheikh Abdulrahim ibn Waqi al-Bura'i. Bura'i, kun san Bura'i ɗin nan? Nasir Kabara, Nasir Kabara ma Bura'i ne ya naɗa shi mai wannan littafin. Nasiru Kabara ma uban su Ƙaribu, Bura'i ne ya naɗa shi a matsayin muƙaddami na ɗariƙar Ƙadiriyya a nan Najeriya. Shi wannan shehin ɗariƙar Ƙadiriyya ɗin shi ya naɗa Nasiru Kabara ma. To kaga idan alƙali ya yi ma musu, idan alƙali ya ma musu, sai ka ce masa, wai kai alƙali baka da littafin Diwanu Riyadil Janna wa Nuru Dujunna? Ka ce masa je ka duba shafi na 167, zaka ga dalilin mu shehunan ɗariƙar Ƙadiriyya cewa muna da dama mu ci kuɗin mutane, mu yi damfara, mu cuce su, mu yi ha'inci, mu yi zamba cikin aminci, duka ya halatta, duka ya halatta gare mu. Saboda wannan duka ilmul haƙiƙati ne, duka ilmul haƙiƙati. Wallahi da kaga haƙiƙati, da alƙali ya nuna ma haƙiƙati, da kaga haƙiƙati ko yanda ya kamata haƙiƙati. Abin da ya rage shine mutuminka ɗan tatsi ne, mutuminka ɗan tatsi ne. Yanzu kamata ya yi ɗan tatsi ne wannan wanda ka raka shi abin nan coci. Ɗan tatsinan da ya zo nan jihar Kano ka raka shi coci, kuka yi magana cewa za ku dinga fita wa'azi tare da Kiristoci. To yanzu shi ya kamata ka kira Masussuka ya zo ya kawo ma ɗauki, ya yi maka rana, ko ba haka ba? Ka kira Masussuka ya yi maka rana, saboda kaga duk ɗariƙar Ƙadiriya duk ko duk jihar Kano ba wanda ya rungume shi, ya tarbe shi, ya raka shi har cocin da ya zo ganawa da Kiristocin da zai gana da su. Duk ba wanda ya Masussuka wannan gatan irin yadda kai masa. To ka kira Masussuka ka ce irin kuɗin da Kiristocin suke bashi, irin kuɗin da ake haɗa masa a coci don yaƙar addinin Musulunci, ya zo nan ya biya maka waɗannan basussukan kuɗin filayen mutane da ka ci, ya biya gwamnatin jiha, ba a san dai miliyan nawa ba ne, ba a sani ba shekara nawa kana damfarar mutane, kuma biliyan nawa ne gwamnati take binka, ko miliyan nawa ne al'umma suke binka. Amma dai ya kamata Masussuka ya zo ya ji nawa ake binka, ya zo ya ji nawa ake binka, ya je wannan cocin da kuka kai musu ziyara ya sanar da su Kiristocin, da Masussuka da Kiristoci su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga yadda za a yi su biya gwamnatin jihar Kano abin da take binka na filayenta da kai mata damfara.
Ina fata muna fahimta. Gwamnatin jihar Kano ta duba ta ga filayen da take bin shi wannan tsohon, Kiristoci da masussuka su haɗu su biya masa, su karɓo shi, saboda kaga tsoho ne, ba zai iya cin wannan abin nan, kafsan nan ta abin nan ba, wannan abincin gidan yarin nan. Kaga wannan tsohon ba zai iya ci ba, shekarun sun ja, amma ɗan ɗariƙa ne, ɗan ƙadiriya ne, ɗan 419, ɗan damfara. Ba shi da ƙarfin da zai iya jure wannan ajiye shi da za a yi shekara da shekaru a ɗaure. Da haka kai masussuka, ka zo kai magana da waɗannan Kiristocin, ku san yadda za ku yi ku karɓo tsohon nan. In ya so bayan kun karɓo shi, daga nan ku san yadda za ku yi da shi. Sai kai masa bayani, ka ce ba wai maula ne kawai ya kamata a bari ba, har da damfara da 419 da cin kuɗin mutane da abin nan, zamba cikin aminci. Sai kai masa bayani, sai kai masa bayani. Amma dai gaskiya yanzu wannan tsoho duk duniya ba shi da kamar waɗannan Kiristoci da masussuka. To ina kiran cewa saboda duba da shekarunsa, shekarun sun yi yawa, ba zai iya jure wannan ɗauri a gidan yari ba. Da haka masussuka, ka zo ka samu Kiristocin nan, abokan da'awar kuɗin nan, ku haɗu ku duba ku ga me za ku yi tsohon nan, ku samu ku ji abin da gwamnatin jihar Kano take bin sa da abin da al'ummar jihar Kano suke bin sa, mutanen da ya je ya sissiyarwa da filaye, ku zo ku biya su, ku karɓo tsohon nan, saboda ba zai iya zaman gidan yarin nan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To kai wannan tsoho yanzu ka jawa ɗariƙar Ƙadiriya ma gaba ɗaya. Ka jawa ɗariƙar Ƙadiriya. Mun ɗebo wasu daga cikin littattafansu, za mu ɗan kaɗe musu ƙura saboda a ɗan gane cewa ɗariƙar Ƙadiriya ita ma shegiyar ɗariƙa ce mai ƙunshe da miyagun aƙidu daban-daban na kafirci iri-iri. Ba wata ɗariƙa da muka ce gwara waccan, duka shegun ɗariƙu ne, wallahi tallahi. Duk abin da suka ƙunsa duk iri ɗaya ne, kafircinsu da zagin Allah da komai duk iri ɗaya ne, duk iri ɗaya ne. A nan a cikin wannan littafin Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya na wani shehin ɗariƙar Qadiriyya da ake kira da suna As-Sayyid Sheikh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani, ba Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani mai littafin Al-Ghunya ba, ba shi ba. Wannan Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani mai Fuyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al-Qadiriyya, wancan daban, wannan daban. Wannan shehin ɗariƙa ne wanda yake da miyagun aƙidu na shirka, na kafirci da muka saba magana kansu. Amma can Sheikh Abdulkadir Jilani, wannan malami ne cikin malaman musulunci, ahlus sunna, wanda aka haife shi hijira tana 417, ya bar duniya tana a 490 da wani abu. Sheikh Abdulkadir Jilani wannan mutumin kirki ne, ahlus sunna ne, malami ne cikin malaman musulunci, duk da suna jingina ɗariƙa zuwa gare shi. Amma wannan Muhyiddin Abdulkadir Jilani, shi wannan ba shi ne Abdulkadir Jilani mai gunya ba. Wannan Abdulkadir Jilani mai Fuyudatur Rabbaniya kenan fil Ma'asir wal Awradil Qadiriyya. To bari ku ji irin aƙidin da suke ciki. Tab yace: zira'i min fawqi samawati kulliha wa min tahti batnil huti amdattu rahati. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya yake cewa zira'i min fawqi samawati kulliha, yace hannuna ɗin nan na zuro shi daga saman bakwai, daga sama ta bakwai na zuro hannuna, na yi haka, da na yi haka na zira hannuna cikin teku. Wa min tahti batnil huti amdattu rahati, yace daga saman bakwai zuwa ƙasan bakwai Duka ina makale da su ne haka. Wato abin da yake nufi, mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai duka yana hannun shehin ɗariƙar Kadiriya. To, masha Allah, to yanzu ga Makwarari ba a ba da beli ba. Alƙali ya hana belin Makwarari saboda rashin cikar sharuɗan beli. Shi kuma shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana cewa zira'i min fauqi samawati kulliha wa min tahti batnil huti amdattu rahati. Shi kuma shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana cewa sammai bakwai da ƙasai bakwai duka ya rungumo su irin yadda ake ɗiban karmami, irin yadda ake ɗiban damin hatsi, ɗaukan damin hatsi, yana ɗauke da sammai bakwai da ƙasai bakwai duka ya yi haka, ya rungumo su haka. To, yanzu ya za a yi kenan? Makwarari, ina shi wannan shehin ɗariƙar Ƙadiriya wanda ya ce da sammai bakwai da ƙasai bakwai duka suna hannunsa? Ya yau zai kasa karɓar belinka? Ya zo kawai ya karɓi belinka ma. Karɓar belinka kawai, yana da sammai bakwai, yana da ƙasai bakwai a hannunsa, kuma a bari a kwashe ka a kai kotu, a kai gidan yari. Gaskiya shehunan ɗariƙa ɗin nan gaskiya ba su kyauta maka ba, Makwarari. Sun yaudare ka, sun rubuta ma wannan kuma a ƙarya suke maka. Ya ce wa a'lamu nabatil ardi kam huwa nabitun. Shehin ɗariƙar Tijaniya ya ce dukkanin adadin tsirrai a doron ƙasa, ya ce duk na san nawa ne. Ya ce ya san adadin tsirrai a duniya ga baki ɗaya, duk wani tsiro da ya hudo ƙasa ya fito, ya ce ya san adadin tsirran duniya duka. Ya ce wa a'lamu ramlal ardi kam huwa ramlati. Ya ce ya san adadin yashi, ƙwayar yashi a duniya guda tiriliyan nawa ne ko guda gangaliyan nawa ne. Shehin ɗariƙa ya ce ya san adadin ƙwayar yashi, ƙwayar yashi. To amma baka san cewa Makwarari yana gidan yari ba? Ka san adadin tsirrai, ka san adadin ƙwayar yashi, amma baka san Makwarari an kasa samun wanda zai karɓi belinsa ba. Ya ce wa a'lamu ilmallahi uhsi hurufahu. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce na san ilimin Allah kaf. Ya ce ina ƙididdige harfan ilimin Allah. Shehin ɗariƙa ya ce ya san ilimin Allah, yana ƙididdige harfan ilimin Allah. Ka san ilimin Allah, ka san harfan ilimin Allah, baka san Makwarari ya kasa kawo mai karɓar belinsa ba, bayan ya yi zamba cikin aminci, ya damfari gwamnatin jihar Kano, ya damfari mutane filayensu da kadarorinsu, ya ci kuɗinsu, ya zo gaban alkali ya rasa mai karɓar belinsa. Ka san ilimin Allah, kana ƙididdige harufan ilimin Allah, baka san an tafi da Makwarari gidan yari ba. Ya ce wa a'lamu maujal bahri kam huwa maujati. Ya ce na san adadin igiyar teku, adadin igiyar teku da take murɗawa a teku, ya ce ya san guda nawa ne. Ya ce wali nash'atun fil hubbi min qabli adami. Ya ce tun kafin Annabi Adamu ni nake. Shi shehin ɗariƙa ya ce yana nan tun kafin Annabi Adamu. Ya ce wa sirri sarafil kauni min qabli nash'ati. Tab. Ya ce wa sirriya fil ulya bi nuri Muhammadin fa kunna bi sirrillahi qabla nubuwati. Ya ce tun kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce suke tare da manzon Allah. Ya ce malaktu biladallahi sharqan wa maghriban. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce ya mallaki duniya gabas da yamma. Ya ce wa in shi'itu afnaitul anama bi lahazati. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce in na ga dama zan iya halaka halittu gaba ɗaya cikin ƙiftawar ido. Ka mallaki duniya gabas da yamma, kuma za ka iya halaka halittu gaba ɗaya, ka halaka su cikin ƙiftawar ido. To duk ajiye wannan, Karɓo mana Makwarari kawai yau, kar ya kwana a gidan yari. Shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, yau Makwarari kawai muke so ku karɓo daga gidan yari, kar ya kwana. Ku ajiye maganar cewa malaktu biladallahi sharqan wa maghriban wa in shi'tu afnaitul anama bi lahzati. In ka ga dama a kiftawar ido zaka iya halaka kowa, kuma duniya gabas da yamma duka suna hannunka. To duk ajiye duniya gabas da yamma, kawai je ka Kurmawa ka karɓo mana Makwarari. Karɓo mana Makwarari kawai a Kurmawa, shikenan. In kai wannan, mu ka gama biyan mu, shehin ɗariƙa. Ina ba da muna fahimta. Makwarari, ka gane shehunan nan duk ƙarya suka rubuta muku. Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya, ka gane duk yaudara ce. A wannan shafi na 43 yake cewa wa sha'usu mulki sara sharqan wa maghriban. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce mulkinsa ya karanye gabas da yamma. Ya ce wasirtu li ahlil karɓi ghausan wa rahmatan. Wasirtu, ya ce na kasance ni shehin ɗariƙar Ƙadiriya, li ahlil karɓi, ga waɗanda suke cikin tsanani da yanayi na bala'i, gausan, mai kawo musu agaji da ƙwace su daga cikin bala'in da suke ciki, wa rahmatan, kuma na kasance ni rahama ne. To ya kai shehin ɗariƙar Ƙadiriya, ka kasance gausan wa rahmatan li ahlil karɓi, ina ka baro Makwarari? Ya aka yi kabari Makwarari ya shiga hannu? Ya aka yi kabari aka kwashi Makwarari? Yau Makwarari zai kwana gidan yari, gidan maza. Kuma kana cewa kayi wa 'yan Ƙadiriya ƙarya, ka ce musu wa sha'usu mulki sara sharqan wa magriban. Ka ce musu da gabas da yamma duk mulkin ka ne, ba na Allah bane. Kuma ka ce musu wasirtu li ahli al-karbi ghawsan wa rahmatan. Ka yi musu ƙarya, ka ce musu duk wanda ya shiga cikin yanayi na bala'i zaka iya kwato shi. Kuma ka ja Makwarari ya dogara da wannan, ya je ya yi damfara, ya yi ha'inci, kuma ka zo ka bari an kama shi. Gaskiya shehunan ɗariƙar Kadiriya, Allah ya isa, Allah ya isan Makwarari. Kun cuci Makwarari, kun masa ƙarya, kun ce masa wasirtu li ahlil karɓi ghawsan wa rahmatan. Ya je ta damfara bisa ga dogaro da wannan magana cewa in ya shiga bala'i za ku ƙwace shi. To kuna ina shehunan ɗariƙar Kadiriya waɗanda ake kiran ku koma bayan Allah? Kun yaudari Makwarari. Allah ya isa Makwarari gaskiya. Tab. To shi asali ma shehin ɗariƙar Ƙadiriya ɗin ma baya sallah. Baya sallah. Yace wa qalu ya hadha, shafi na 44, Al-Fiyudatur Rabbaniyya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya. Yace wa qalu ya hadha tarakta salataka. Yace sun ce min ya kai shehi, ya baka sallah? Yace walam ya'lamu anni usalli bi Makkati. Yace ba san cewa ni a Maka nake zuwa in yi sallata ba. Mutanen unguwarsu suna kallonsa baya fitowa sallah, a kira sallah kowa ya shiga ya sallah ya fito a idar, amma ba shehi. Shehi baya shiga masallaci, ba a ganin sa yana sallah. Har dai jama'a suka gaji suka tambaye shi. Wa qalu, mutanen unguwar su shehi suka ce ya hadha tarakta salataka. Wa qalu li ya hadha tarakta salataka. Suka ce min ya kai wannan, ka baka sallah, ba maganin ka a masallaci. Yace walam ya'lamu anni usalli bi Makkati. Walam ya'lamu anni usalli bi Makkati. Yace ba su sani ba, da an yi kiran sallah ne na ɗau buta Maka nake tafiya in yi sallah. Kuma kana iya tafiya Maka kai sallah, yanzu ka bar Makwarari, aka kwashi Makwarari, yanzu aka je aka rufe shi gidan maza. To fa yace walaula Rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyan al jahim bi azamati. Shehin ɗariƙar Kadiriya yace walaula Rasulullahi, yace da ba dan Annabi Muhammadu ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Na yi wa manzon Allah alkawari bil ahdi sabiqan, na yi wa manzon Allah alkawari cewa ba zan wani abu ba. To da na aikata wannan abun, menene abun? Yace la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati. Yace da na rufe wutar jahannama, idan Allah ya zo da arna da mushrikai zai sa su wutar jahannama, Allah zai tarar na rufe ta, na garkame ta, ba ta hanyar da Allah zai iya shigar da wani wuta. Walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati. Shehin ɗariƙa, bar zancen rufe wutar jahannama, ka hana Allah sa arna da kafirai a wutar jahannama. Shehin ɗariƙa mai fiyudatun rabbaniya, zo ka rufe Kurmawa, ka fito. Farko dai yanzu an riga an shigar da Makwarari, yanzu Makwarari ya kusa awa 4 ko 5 a ciki. Ka tsamo Makwarari daga Kurmawa, ka fito da dukkanin waɗanda suke ciki, ka rufe. Ba wutar jahannama wacce Allah zai sa arna da mushrikai ba, kawai ga Kurmawa nan, ga Kurmawa nan, ga Goron Dutse. Gwada mana abin da za ka yi a wutar jahannama ɗin, ka hana Allah sa ‘yan wuta, ka rufe ƙofar jahannama, Allah ya aiko mala'iku su kawo ‘yan wuta, mala'iku su koma su ce wa Allah an rufe wutar, ba hanya. Allah ya ce musu, wa ya rufe? Su ce shehin ɗariƙar Ƙadiriya ne ya ce ba wanda zai ma shiga wutar. Kafin wannan ya faru ranar gobe kiyama, karɓo mana Makwarari daga Kurmawa. Karɓo mana Makwarari daga Kurmawa kawai. Kafin ka rufe wutar jahannama, ka hana Allah sa arna a cikin wutar jahannama, kafin wannan magana da ka faɗa, la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati, kafin wannan, karɓo Makwarari kawai daga Kurmawa. Yace muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin aghiska bi himmati. Kun ji yadda suka yaudari Makwarari? Sun yaudari Makwarari. Allah ya isa Makwarari. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce muridi, ya kai muridi na mabiyin ɗariƙar Ƙadiriya, lakal bushra, albishirinka, takunu alal wafa, kuma albishir ne zami maka, kuma za mu cika maka alkawari, idza kunta fi hammin, idan ka tsinci kanka cikin damuwa, ugiska, zan kawo maka agaji in yaye maka damuwarka, bi himmati, da himmata. To ga Makwarari a gidan yari. Shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, kun yi expire, kun yi expire ne, kun daina kawo agaji ga muridan ɗariƙar Ƙadiriya idan suka shiga bala'i? Kun yi expire yanzu, kun daina kawo musu agaji? Kun ce musu su daina kiran Allah, su dinga kiran ku koma bayan Allah. Kun ce musu muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin ugiska bi himmati. Kun ce musu kar su kira Allah, su dinga kiran ku koma bayan Allah, za ku ƙwace su daga kowane bala'i. Kun yaudari Makwarari, yayi damfara, yayi zamba cikin aminci, ya dogara da cewa shehunan ɗariƙa suna ƙwato mutane daga bala'i koma bayan Allah. Yanzu ga shehu za ku bar shi ya kwana a Kurmawa. Allah ya isan Makwarari. Suka ƙara cewa muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawmal qiyamati. Kai, amma kun yi wa Makwarari ƙarya. Shehi ɗariƙa ya ce muridi, ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriya, tamassak bi, ka riƙe ni. Shehi ya ce wa muridi ya riƙe shehi, ba Allah zai riƙe ba. Ya ce tamassak bi, ya ce ka riƙe ni gam, wa kun bi wasiƙan, kuma ka yadda da ni, ka bani aminci, li ahmika fi duniya, zan kare ka a duniya daga mutanen da ka damfare su filayensu da filayen gwamnati, da ka cuci gwamnati, ka damfari mutane, kai musu 419. Li ahmika fi duniya, zan kare ka bayan kai wa mutane 419, wa yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama ma idan Allah zai kama ka da laifin 419 da damfara, shehi yayi alkawari ya ce zai baka kariya a nan duniya, zai baka kariya a gobe kiyama. To Makwarari, ka gane cewa yaudara ce tun daga yanzu.
Gashi yanzu ya kasa baka kariya a nan duniya, gashi zaka kwana a Kurmawa Makwarari. To ka gane ranar gobe kiyama ma da yace in Allah zai kama ka shi zai shige maka gaba, to ka gane nan ma ƙarya yake maka. Wai muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fid dunya wa yawmal qiyamati. To kaga dai fid duniya Makwarari, kaga yanda suka yi maka fid duniya, sun kasa maka komai, alkali ya aika ka Kurmawa. Kaga wannan zai zame maka izina in ka fito ka tuba daga Kadiriya ka dawo addinin Musulunci, ka koma cewa Allah kaɗai ake kira a lokacin bala'i, kuma Allah kaɗai ke iya ƙwatar mutane daga duk abin da suka tsinci kansu a ciki na bala'i. Yace ana limuridi hafizun ma yakhafuhu. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya bai gushe ba, ya ci gaba da ƙarya ga muridan ɗariƙar Ƙadiriya. Yace ana limuridi, yace ni fa ga muridaina na ɗariƙar Ƙadiriya hafizun, ni mai ba su kariya ne da kiyaye su, ma ya khafuhu, daga duk abin da suke tsoro. Makwarari ai yana tsoron mutanen da ya damfara. Baka ji an ce yana ta abin nan wasan ɓuya, yana ta wasan ɓuya da 'yan sanda ba? An jima ana neman sa a bashi sammaci ba a gan shi ba. Kaga yana jin tsoro kenan. To shi kuma muridin ɗariƙa, shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya yi wa Makwarari ƙarya, ya ce masa ana li muridi hafizun ma ya khafuhu wa unjihi min sharril umuri wa balwati. Ya ce ni ne zan bawa muridan ɗariƙar Ƙadiriya kariya, kuma ni ne zan ƙwace su daga sharrin duk abin da suke jin tsoro, daga kuma duk wani bala'i. In ji shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana yaudarar 'yan Ƙadiriya. Allah ya isan kuma Kwarare, an yaudare ku. Ya ce muku ana limuridi hafizun ma ya khafuhu. Gashi fa, Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya, shafi na 44. Wallahi shafi na 44, zo ka gani. Yace wa kun ya muridi hafizan li uhudina. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya yace ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriya, ka kasance mai riƙe alƙawari, ka riƙe ɗariƙar Ƙadiriya da kyau. A kun hadiral mizani yawmal waqi'ati. In ka riƙe ɗariƙar Ƙadiriya da kyau, ranar gobe kiyama idan aka kawo sikeli ana auna ayyukan mutane, shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce wa muridin ɗariƙar Ƙadiriya, za ka ganna a gindin sikelin da ake auna ayyukan mutane. Idan ka samu matsala, ayyukanka na gari ba su kai ba, zan sa mala'iku su cika maka. Idan muka tarar ka yi zamba cikin aminci, ka yi 419, ka cuci mutane filaye, zan sa mala'iku duk su zaftare waɗannan laifukan. Ina gindin sikelin da za a auna ayyuka ɗin. Kaga an yaudari Makwarari. Shehin da ya ce yana gindin sikeli ranar gobe kiyama, mala'iku suna auna ayyukan mutane, ya ce shi yana tsaye gindin sikeli. In kai ɗan Ƙadiriya ne, zai san yadda za a yi cuku-cuku ka tsallake. To inda zai iya tsallakar da kai daga sikeli na ranar gobe kiyama, ya ya bari yau aka kama ka aka yi kurmawa da kai? Kaga Makwararin, kana da hankali, ka samu dalilin da zai sa ka fita daga Ƙadiriya. Makwarari, in kana da hankali, ka samu dalilin fita daga Ƙadiriya. Mutumin da ya ce maka wa kun ya muridi hafizan li uhudina, ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriya, ka riƙe Ƙadiriya gam, ka riƙe Ƙadiriya gam, akun hadiral mizani yawmal waqi'ati, zaka ganni tsakiyar mala'ikun da suke kula da sikelin auna ayyukan bayi. Kaga an yaudari Makwarari, an yaudari Makwarari. Yanzu kai Makwarari, kai wa Allah godiya da Allah ya taimake ka ka gane. Da ka zauna har sai an zo yawmal waqi'ati, ranar gobe kiyama, ka ɗauka cewa shehin zai zo inda aka kafe sikeli ana auna ayyukan bayi, Ka ɗauka cewa za ka ga shehin ɗariƙa zai sa mala'iku su tsallakar da kai, zai sa a ƙara maka, ya ce da Allah ku ɗan ƙara masa, ɗan ƙadiriya ne. In ka yi 419 ka cuci mutane fila, ya ce a duk ku soke, duk ku goggoge, ku goggoge, ku goggoge, maza, ɗan ƙadiriya ne, ku tsallakar da shi. To kun ga Makwarari, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Tunda dai yanzu waɗannan shehunan suka kasa ƙwatarka daga gwamnatin jihar Kano, suka kasa ƙwatarka daga 'yan sandan jihar Kano, suka kasa ƙwatarka daga alƙali, suka kasa ƙwatarka a hannun ganduroba, ganduroba ya tisa ƙeyarka, Makwarari, aka sa ka a cikin wannan motar mai ɗan keji ɗin nan a wundunanta, aka wuce da kai Gwauron Dutse ko kuma abin nan Kurmawa. To gaskiya Makwarari, ka zauna kai karatun ta nutsu, ka gano cewa mutanen nan ƙarya suke yi. Ba wani shehi da zai je ya tsaya a inda ake auna sikeli ya ce wa mala'iku su tsallakar da kai, ƙarya ne. Tunda dai bai kasa ya kasa tsallakar da kai Kurmawa ɗin nan, ina ba ta gabance ni, tunda ya kasa tsallakar da kai duk Kurmawa, to ƙarya ne, ba wata lahira da zai iya tsallakar da kai. Ina ba ta muna fahimta. Da haka duk waɗannan baitukan yaudara ne. Walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyan al jahim bi azamati, muridi lakal bushra takunu ala al wafa, idza kunta fi hammin ugiska bi himmati, muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawm al qiyamati, ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa unjihi min sharri al umuri wa balwati, wa kun ya muridi hafizan li uhudina akun hadiral mizani yawm al waqi'ati. Wallahi duk ƙarya ne Makwarari. Wallahi duk ƙarya suke ma Makwarari. Wallahi duk ƙarya suke maka. Tunda dai kaga yanzu sun bari an kama ka, to ranar gobe kiyama din ma duk ƙarya ne, ba abin da za su iya yi maka. To wannan shine. Haka nan duk abubuwan da Bura'i din ya rubuta a nan, duk abin da Bura'i ya rubuta cikin Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna, duk ƙarya ne, duk yaudara ce, duk yaudara ce. Shafi na 159, bari ka gani, duk yaudara ce. Bari mu ga na 52 ma kafin 109. A 157. 157. Tab. Bura'i yake wa ‘'yan ƙadiriya ƙarya, yana ɗora su akan shirka. Ya ce, ala ya rijalal ghaibi antum husununa, fama zala masbulan ala nasi sitrukum, ayalhaquni daymun wa antum himayati, wa alhasu atshanan wa qad fada bahrukum, fahasha wa hasha an tadi'a iyalukum, wa antum iyalullahi wal amru amrukum. Idza shi'tum sha'a al-ilahu wa innakum tasha'una ma qad sha'a lillahi darrukum. Tab. Makwarari, wannan ma yaudara ce. Bura'i yana koya muku kiran wani Allah, cewa shehunnai suna kawo agaji ga wanda yake cikin bala'i, ba Allah ake kira ba, shehunnai ake kira koma bayan Allah. To yau Makwarari, ranar da zaka gane tauhidi ta zo. Makwarari, ranar da zaka gane Allah ɗaya ne ta yi. Yace ala ya rijalal ghaibi antum husununa. Yace ya ku mazan ɓoye, antum husununa, ku ne garkuwanmu. To Makwarari, ina waɗannan garkuwar taka? Suna ina? Suna ina? Yau zaka kwana a Kurmawa. Fama zala masbulan ala nasi sitrukum.
Wai suturar ku bata gushe ba, a bar lulluɓewa ce ga mutane, tana yi wa mutane sutura. Yace ayalhaquni daimun wa antum himayati. Yace yanzu wani abu mara kyau zai same ni bayan cewa na dogara gare ku, ya ku shehunnai? Kaga makwarari yau zai gane ba ga shehunnai ake dogara ba, ga Allah ake dogara. Yau makwarari zai yi bayani. Yace wa alhasu atshanan wa qad fada bahrukum fa hasha wa hasha an tadhi'a iyalukum. Bura'i yana ziga su, yana koya musu shirka. Yace ai duk wanda ya dogara da shehunnan nan to ba shi da matsala, ba zai shiga matsala ba, ba zai fada matsala ba, ba za a kama shi ba. Wa antum iyalullahi, saboda su shehunnan su ne iyalan Allah. Wal amru amrukum, kuma lamarin ma a hannunsu yake. Idza shi'tumu sha'al ilahu, sai sun ga dama ma sannan Allah yake yi, suna gaba da Allah. Idza shi'tumu sha'al ilahu. Shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, Bura'i ya ce suna gaba da Allah, sai abin da suka ga dama sannan Allah yake biyowa daga baya. Yace wa innakum tasha'una ma qad sha'a lillahi darrukum. To a makwarari duk ka gane ɗariƙar Ƙadiriya duk ƙarya ne, abubuwan da yawa, amma bari mu haƙura da abin da ya sawwaka mu gani. Iya wannan zai wadatar da makwarari ya gane gaskiya. Eh, makwarari zai gane gaskiya iya wannan, ko kuma sai an sake dawowa? In kana buƙatar mu sake dawowa ɗin, a shirye muke, za mu sake dawowa. In dai ɗariƙar Ƙadiriya ce, to gaskiya ba mu yi komai ba, ba mu karanta komai ba cikin littattafanku. Kuna buƙatar mu dawo, za mu sake dawowa.
Yanzu kuwa sai harabar rundunar 'yan sanda ta jihar. Yanzu kuwa sai harabar kotunan majistirar da ke unguwar Noman Land, wanda a yammacin yau ne dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da shehin malamin kotu biyo bayan tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ke masa na sayar da filayen mutane. To sai dai a lokacin da aka tsaya a kotun, kama daga ɓangaren lauyoyin gwamnati da kuma lauyoyin wanda ake ƙara, ana muhawara irin ta lauyoyi tare da gabatar da hujjoji. Lauyan wanda ake tuhuma, wato Sheikh Isa Makwarari, ya shaida wa kotun cewa makamanciyar wannan shari'a ana yin ta a wata babbar kotun jiha can daban, don haka ne ma ba daidai ba ne gwamnatin Kano ta sake dawo da shi da kuma gurfanar da shi a ita wannan kotu ta majistra. To sai dai a lokacin da alkali ya nemi da lauyan Makwarari ya gabatar da hujja biyo bayan abin da ya ce har ma wata kotu ta ba da oda cewa a kul gwamnatin Kano ta sake yin wani yunkuri na kama shi Sheikh Makwarari ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Amma dai lauyan ya nemi da kotun ta bashi zuwa gobe Laraba idan Allah ya kai mu, yana mai cewa lallai zai gabatar. To sai dai a nasa ɓangaren lauyan gwamnati ya bayyana cewa wannan zance da shi lauyan Makwarari ke yi ba shi da tushe ballantana makama, domin kuwa ita waccan kotu da yake magana tsawon lokaci aka shafe ana wasan yar buya da shi Sheikh Makwarari da kuma 'yan sanda, inda suke neman sa don su bashi sammaci. Sai daga ƙarshe da ƙyar da jibin goshi aka samo yadda aka tallafo shehin aka kuma kawo shi kotu. A dan
To, mu tambayar da muke da ita shine, ina shehunan ɗariƙar Ƙadiriya da suke iya ƙwato muridi daga cikin bala'i? Muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawmal waqi'ati ko wa yawmal qiyamati. Wa kun ya muridi, wa kun ya muridi hafizan li uhudina akun hadiral mizani yawmal waqi'ati. Ina waɗannan shehunan da suka yi muku ƙarya, suka ce muku su ne Allah, suna iya kawo mutum agaji cikin bala'i? Suna ina? Kun gane Allah ɗaya ne? Kun gane waɗannan shehunan sun ɗora ku akan keken ɓera, sun ɗora ku akan shirka da kafirci? Mu shine iya saƙon da muke so ku gane. Amma mu wallahi ba so muke a kama ka ba, ba kuma abin nan ba. Mu so muke ma, baka ji ma na yi kira ba, na ce masu suka zo ya samu kiristocin nan su haɗa kai Su biya gwamnatin jihar Kano filayen da ka ci. Kaga ai wannan ya nuna cewa ba so muke a kama ka ba. Kaga ni na fara yin kira ga Masussuka abokinka, na ce zo ya samu sauran abokan da'awarka Kiristoci, ya zo ya same su, su haɗa ƙarfi da ƙarfe su biya al'umma kuɗaɗen filayensu, su biya al'umma kuɗaɗen filayensu don a samu a sallame ka ku ci gaba da harkokinku na da'awa da kuke yi. Ba su ne abokan da'awarka ba? To Masussuka da Kiristoci, ku zo ku haɗa kuɗi ku biya mutane kuɗaɗen filayensu don a sakar muku abokin da'awarku, don a sakar muku abokin da'awarku ku ci gaba da da'awa. To wannan shine jama'a, za a iya kiran mu kai tsaye, WhatsApp call only. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam.
Allah jima da ran shi, an wuni lafiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Uzairu Muhammad Sani daga nan jihar Kebbi.
Malam Uzairu daga Kebbi, muna maraba, bismillah.
Ah, masha Allah. Da malam na kira ɗaya ne mu gaisa. Kwanan baya na ita magana dai online, ina ga abubuwa sun yawa.
Jazakallah khairan. Jazakallah khairan, ina godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka Sheikh. Nura Salafi ne daga Niger.
Malam Nura Salafi daga Niger, bismillah.
Wato malam, ce bayan wannan darasi da kuka yi mun gane cewa yan dariƙo idan sun kira mutum da wali, ashe suna nufin sai ya zama cikakken ɗan tasha.
Eh mana.
Wato sai ya zama cikakken ɗan tambara mai yaudara al'umma.
Eh.
To sai a kira sa da wali.
Shine su ne waliyai mana, yajiduna lamsal ajnabiyyati in safahat yadahum kazatil mahrami.
Na'am.
Suna iya gaisawa da matan mutane, suna iya rungumar matan mutane, suna iya cin dukiyar mutane, suna damfara, suna sata, suna 419 saboda su ne shehunan ɗariƙar Kadiriya. Eh.
Duka a wali ta kai.
Eh, duk ya halatta su gare su.
Ikon Allah, Makwarari shi ya ringa tada jijiyar wuya akan sai an kama Lawan Triumph akan wannan kadiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa, sai gashi Allah ya jarrabe shi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah, barka dai.
An lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Da fatan ka wuni lafiya.
Da wa muke magana?
Kana magana da Abba Khalil Hussein daga Ghana. Abba Khalil Hussein daga Ghana.
Malam Abba daga Ghana, bismillah.
Ni tambayar da nake akan Makwarari, kwanaki akwai wani bidiyon shi da gani a shi ya kai matsayin mumini kuma ya kai matsayin wali, kuma ya aka kama wali aka rufe shi.
Ah, eh, wannan tambayar taka tana da ma'ana sosai. Ka san amsar?
Eh. Eh.
Amsar shine waliyi a ɗariƙar Ƙadiriyya, ga ƙa'idar shine idza ba da laka munkarun alfaitahu fi qawlihim aw fi'lihim li muharrami awwil bi fiqhin. Kana ji?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yace awwil bi fiqhin ma tashabaha minhu ta'wila khayra mu'awwilin wa mutarjimi, yajiduna lamsal ajnabiyyati indahum in safahat yadahum kazatil mahrami. Wannan ita ce ka'ida ta shehunan ɗariƙar Kadiriya. Idza badalaka munkarun, idan kaga wani abin ƙi, kaga wani laifi, kaga wani zunubi, kaga wani saɓan Allah, amma shehi ne ya aikata, to ka san yadda za ka yi ka fassara shi, kai masa kyakkyawar fassara. Idan kaga shehi yana 419, kaga shehi yana sata, kaga shehi a gidan karuwai, kaga shehi yana shan giya, kaga shehi yana gaisa da matan mutane ko yana rungumar su, to duk ka san yadda za ka yi ka sama masa mafita.
To kaji, ita wannan ita ce iya ka'idar su shehunan ɗariƙa. Su idza badalaka munkarun alfaitahu fi fi'lihim aw qawlihim, fi qawlihim aw fi'lihim li muharrimi aw li muharrami, ya ce awwil bi fiqhim ma tashabaha minhum. Ka gane? To shine ainihin ka'idar su. Dan haka shi shehi yana ganin shi abin da Allah ya halatta maka, ya haramta maka, shi bai haramta masa ba.
Subhanallah.
Kai ne ba za ka je gidan giya ba, ba za ka je gidan karuwai ba, ba za a ganka da matan mutane kana taɓa su ko kana rungumar su ba, saboda duk ka san wannan Allah ya haramta. Amma shi shehin ɗariƙa, shi duk zai iya yin waɗannan.
In ya je babu matsala.
Shi duk ba matsala.
Subhanallah.
To wannan shine. Allah ya sa mu dace.
Subhanallah.
Awo.
Amma
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman daga Hadeja, muna maraba da Malam Abubakar Usman. Malam Abubakar, monitor ko?
Eh, shi akramaka Allah.
To muna tare da kai. Bismillah.
Wato malam, shi uban harkal da Shehu mai
Eh.
Kotu ta bayar da belinsa akan
Shehu mai filaye. A ba a ba da belinsa ba fa.
Yawa. Malam, ɗazu kotu ta ce ai abin da yasa aka je aka ɗaure shi, ai an ce an ba da belinsa akan miliyan 20 ko kawo haƙi ko kaci ko wani hamtakin ɗan kasuwa, amma duk da haka aka rasa wanda zai ko belinsa.
To.
Dalilin ne yasa aka ci sakiyarsa zuwa gidan gyaran hali.
Eh, an ba da belinsa, amma shi bai cika sharaɗi ba ba?
Sharuɗan ba su cika ba, saboda ba a samu mai miliyan 20 ba, ba a samu wani dagaci ko ɗan
Duk ɗariƙar Kadiriya ba mai miliyan 20?
To gaskiya ba a samu ba dai mana, shi yasa aka ci sakiyarsa zuwa gidan gyaran hali.
Eh, to abin mamaki ma, ba ma wai a ce ma duk ɗariƙar ba mai miliyan 20 ba. Ka san duk yaudarar da aka yi musu, ni abin da ya dame ni shine wannan maganar da shehin ɗariƙar Kadiriyar ya gaya musu, mai littafin Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Auradil Qadiriyya. Ka san me ya ce? Yace ana limuridi hafizun ma yakhafuhu. Kaji fa? Yace ni zan bawa muridin ɗariƙar Ƙadiriya, zan ba shi kariya daga duk abin da yake jin tsoro. Yace wa unjihi min sharril umuri wa balwati. Yace ni zan dinga ƙwace muridina, ina tsare shi, ina kuɓutar da shi daga sharrin duk wani bala'i da kuma tashin hankali. Yace muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan. Yace ya kai muridi na, ka riƙe ni gam, ni shehi, ka riƙe ni da kyau, wa kun bi wasiqan, kuma ka yadda da ni cewa lallai zan iya kwatar ka, zan iya zame maka mafaka, zan iya tsame ka daga kowane irin bala'i. Yace li unjika fid dunya wa yawmal qiyamati. Yace saboda a nan duniya duk inda ka shiga bala'i in tsame ka, ranar gobe kiyama ma duk matsalar da ka samu farfajiyar kiyama in tsallakar da kai. To kuma yanzu su gama ɗora su akan wannan, ashe duk keken ɓera ne, su bar shi yanzu a kwashe shi a tafi abin nan da shi Kurmawa.
Gyaran hali.
Kaga ai an yaudare shi, ko ba haka ba, monitor?
Akaramaka Allah, na ce kuma shi wannan burayi din, ai na ji ka a Sudan ma malam, ka nemi muƙabala da gidansu kuma shi nuna ji ba su kama ba.
A waɗannan 'yan sammaniya ɗin, to munazara nawa ne da su? Ai na yi munazara da su sosai da yawa.
Malam, a Sudan.
Na yi munazara da su, wasu ana da bidiyo ɗinsu, wasu ma babu bidiyo. Wasu babu bidiyo. Duk mun yi munazara da su, kuma duk sun kwashi kashinsu a hannu.
Kwarai da aniya, ƙwarai da aniya. Barin ma shi wannan burayi din.
Eh, ƙwarai da gaske. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, da muke magana? Kama kana da matsalar network. To jama'a, ina ga nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum.